Yi a gurguje na ƙarshe shine kira zan yi ga gwamnatin jihar Kano. Wato iya nan wajen ya wakilci Commissioner of Police, shugaban DSS, SS da shi kansa mai kanan gwamna. Wannan jan kafar da ake yi, ban san me kuke yi ba. Ka gafarce ni, mai girma gwamna, a mulkinka da bai gaza shekara 3 ba, akwai SA naka, ba kwamishina ba ne, ya zagi vice president a lokacin da ka bashi SA ɗin. Kalmar da ya faɗa a siyasance halak ne, yana cewa ba wanda ya isa ya zo jihar Kano ya nuna mana ƙa'idar da za mu bi, ɗan ƙauye wanda bai iya sa hula ba. Lafazin da ya gaya wa vice president a satin, abinda zan iya tunawa ba a ranar ne ko a cikin satin, ka ba da sanarwa na kai tsaye ka cire shi daga wannan mukamin. Mai girma gwamna, tare da dukkan girmamawa, shine nake tambaye ka, mataimakin shugaban ƙasa darajarsa da kimarsa tana gaba da martaban manzan Allah a zuciyarka? Tare da dukkan girmama, tambaya ce na jeho maka. Ka sami fokshin tsakanin kai da mai gidanka, yaranka suke maganganu masu zafi. A satin ka shiga cikin kafar sadarwa kai kiran manema labarai, ka ce kar wanda ka ƙara ji a cikin yaranka ya taɓa ma tsohon mai gida, in ka ƙara ji kai da shi ne. Ashe ranka ya daɗe, kana da lokacin sauraron koke-koke, kana da wasu masu girman da ba a taɓa su nan da nan kake tsawa. Jam'iyya da ɗaiɗaikun wanda ka allanta su a jagoranci su ne masu kima a wajenka? Ya mai girma gwamna, tambayi da zan ƙare ma na uku, ka gan mu nan kaf ɗinmu dukkanin 'yan rabiɗa da waɗanda suke dafa mana wannan a cikin Rabiɗatul Ash'ariya a Najeriya, ina so na gaya maka, wallahi ba mu da ƙungiyanci. Inda muna da ƙungiyanci, da mun gaya maka waɗanda aka kama aka ɗaure a cikinmu, da mara baya an kama an ɗaure ba. A jihar Kano an yi wani matashi Abdu Inyas da ya tashi ya kalmar da ya a cikin kan haƙƙin Annabi alaihi salam. Mun haɗu da shi a ɗariƙa, mun haɗu da shi a soyayya Annabi, mun haɗu a kaza, amma da ya samu zamiya a cikinmu aka samu wanda suka kama suka kai shi kotu. Alƙali da ya ɗaura hukuncin, na ji a bakin Dr. Malam Umar Kani, yana ɗan uwansa ne, ɗan nan gidan da nake lakca ne, shi ya ɗaure shi jefa su bursin. Inda muna da ƙungiyanci da haɗin kai, za mu ba da shi a ɗaure? Kana tsammanin kasancewa mu 'yan ɗariƙa shine muke sa maka fureja sai ka yanke hukunci? Annabin ba a haka muka ɗauke shi ba, ya mai girma gwamna. Na biyu, akwai Sharu. Shi da ya tashi wannan abin ma a cikin mu aka samu fusatattun da sai da suka tafi har gidansa za su ƙona. Baban yana zuwa ce meye na rigima, shi ya kamo ɗan ya ce ba shi ba shi, din da ya gaya Annabi wannan magana, ubansa mahaifi. Kuma duk a cikin mu suke, ba a cikin ku suke ba. Kana tsammanin inda muna da ɓangaranci, ƙungiyar mu tana game da Annabi alaihi salam, za mu yi wannan? Ga malam yana zaune, dole ka kaddara cewa Malam Abubakar dan Umma jigo ne a cikin Kadiriya, ga kuma Dakta Maɗata yana zaune. Ɗauki ba daɗin da suka dinga yi akan Malam Abdul Jabbar, sai an tsaya an yi hukunci. Su ba cewa suka yi ai doka ko ai kisa ba, a'a, a je gaban alkali ya kare kansa. Aka yi abin openly, wasu hujjoji ba su tabbata ba, aka kama aka ɗaure. Ina tsammanin ko a jiya an fito da shi an gan shi. Kana tsammanin damana da tasirin ƙungiya za mu miƙa shi? Ka sani ya mai girma gwamna, Annabi alaihi salam ya fi ubanmu, ya fi uwarmu, ya fi matanmu, ya fi ‘ya'yanmu, ya fi ranmu, ya fi mallakinmu, ya fi jihar Kano. Muna gaya maka mai girma gwamna, tare da dukkanin girmamawa, kafin wannan matsalar ta tashi kana gwamnatin ka lafiya kalau simal, amma da ka nuna halin ko in kula da gaggawa da ɗaukan mataki akan wannan, ya rayuwa ka ta zama.
Ya mulkin ya zama? A yanayin gangar jikinka kana kallon hoton da ake yada, an ce ga inda ka zama. Ka san sirrin halin ko in kula da abin da ya taba Annabi. Kuma wallahi kar ka ɗauke mu a ɓangaren ƙungiyanci. Ba wani ɗan siyasa da ya isa karatun da muka yi mai zurfi ya zo ya mai da mu aljihunsa ko yaransa. Babu wannan ɗan siyasar. Ba wani muke wa aiki ba, Allah da Annabi muke wa wannan aikin. Don haka kar tunanin ka ya canza, a rabu da su, wannan 'yan siyasa ne. Ka taɓa ganin ma cikin harkar ku na siyasa da waɗanda suka wuce ma kafin ka da na yanzu? An yi zamanin da 'yan siyasa gidajen mu suka dinga bin mu, amma ba mu saurare su ba. Mu jera da su ma mu ɗauki hotuna, abin gagara yayi, saboda muna da manufa, mun san da kai inda muka fito da inda za mu ci. Amma da yake su jarababbu ne masu san abin duniya, har Abuja suke bin ku, suke jera, suke ɗaukar hoto. Cikin wanda suke ɗaukar hoton shine fa mutumin da ya zo yake cewa babu aya gaba ɗaya cikin Kur'ani da ta nuna cewa so Annabi. Shine a kusa da su suke ɗaukar hoto in sun kafa mulki, banda na yanzu da kuke ciki. To ka sani, ba ma kira a zaɓi kowa ko kar a zaɓi kowa, amma ka sani, wallahi tallahi, kujerar almajirantaka ta fi kujerar gwamna. Tasirin almajiri ko kuma malamai, tasirinsu ba daidai yake da kujerar da kake kai ba. Kai kana da tenuwa, mu ba mu da tenuwa. Kuma muna tabbatar maka connection ɗin da yake tare da almajirai ya fi connection ɗinku na 'yan siyasa. Da haka muna kira da babban murya, kamar yadda dakta ya laulasa harshe, wallahi mu wannan har yanzu ban fara fito da makamai ba, a laulashen muke gaya maka, ai gaggawar kira a zo ai magana. Kira na biyu, kwamitin da ka kafa, mu muna da tuhuma a kansu, tare da girmama cikinsu akwai malamanmu. Ya mai girma Wazirin Kano, ya kamata ka fito kai mana magana. Da aka wakilta ka zama ciyama na wannan zaman, a haka aka shirya wannan zaman? Har ma wai faɗi ake yi a yanzu, ‘yan uwansa da kuma abokanansa suna cewa wai a tsiyen da aka yi wa wana wani daman tsiye ne? Sunan wannan abin tsiye? Mutumin da aka tambaye shi, nuna inda ka ce Annabi alaihi salatu wassalam kana da magabaci da ya kwatanta shi da kaza da kaza, kalmomin da lokacin da muna fushi mun maimaita su, yanzu ba za mu maimaita ba. Me ya faɗa? Na ban littafin a gida, amma bari a buɗe a kwamfuta. Aka tashi an buɗe. Da ya ƙara jin wuta a hannun ɗan uwa Shek Malam Barista, cewa yayi ya tuna ma da akwai maganar Annabi Shu'aibu ma an taɓa gaya masa. Ana magana kan Annabi Shu'aibu ne? Kana hauka ne lawa? Magana ake akan Annabi Shu'aibu ko akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana? Ya mai girma Wazirin Kano, shin ka kai wannan rahoton na wannan zaman da kuka da kuka tattauna? Mun ga zama na biyu ciki haddasa dakta, aka zo aka yamutsa hazo, aka tattara, aka ce za a kai. Har yanzu mu ba mu san inda wannan rahoton ya tafi ba. Wallahi mu kafin wannan zaman muna kallon ku da daraja, amma a yanzu ba za mu ɓoye muku ba, zuciyarmu tana zafi akan ku ne. Gani muke mu an mara baya da ku, kaman ana sabotaging ɗinmu akan abin da muka nufa akan wannan al'amarin. Gashi ciki ma hadda akwai wanda suna ciki sun yi tsayuwa tsayin daka, yanzu saboda harkar siyasa an cire su, an fara fitar da su, irin su Sagagi da ba yana ciki ba. Magana ta ta ƙarshe shine, ya masu girma sarakunan na cikin gari da na Nasarawa, ba ma jin kuna sa baki fa idan wannan al'amarin ya tashi, kuma ranmu yana ɓaci. Ba za mu ɓoye muku ba akan al'amarinku. Abin da bai kai wannan ba, za mu ji harbin iska da habaice-habaice a cikin maganganunku. Wannan ya ce ba a sarki jahili, wannan ya ce sarki so ake zama mai ilimi mai tsankanta da ashe kuna iya jin rahoton junanku, amma wannan mas'alar ta tashi duk cikinku ba wanda zai iya magana. Ba iyaye ba ne ko a cikin garin Kano? Don haka gaskiyar magana, kamar yadda na gama mai girma goma, mu ba mu da ɓangaranci, kuma maganganun mu yana nuna mu ba da ɓangarancin. Ɓangaren mu guda ɗaya ne: ya kake da manzan Allah? In mun ga yadda kake kaddara shi, to za mu rungume ka mai ala ragab da kai, amma kowa ya kai za mu rabu da kai lokacin da